أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. عليه صلاة الله ثم سلامه تقول لسان الدهر لا أتلجلج. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka wanda yake ainihin zuwa muku daga wannan kafa ta Sheikh Abagwani TV ƙarƙashin jagorancin Maulana Said Khalifa Alhaji Ibrahim Sheikh Abagwani. Za mu yi wannan darasi ne a cikin littafin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu mai suna Diwani, da ke sunan littafin Nuzhatul Asma'i wal Afkari fi Madihil Amini wa Ma'anil Muktari, da ya fi shahara da littafin Diwani. A wanda zai gabatar da wannan darasi cikin wannan littafi shine Tijjani Husaini Abagwani. A Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cikin irin yabon da yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: abal qalbu illa an yakuna mutayyaman halifa gharamin bin nabi muhayyama. A Shehu ya ce zuciya ta ki, abal qalbu, zuciya ta ki, illa an yakuna mutayyaman, sai dai ta ainihin kasance abun bautarwa, sannan kuma abun kaskantar da kai game, sannan kuma halifa gharami wanda take ainihin lazimtar matuƙar bege na waye? Bin nabi, na Annabi sallallahu alaihi wasallam, muhayyaman, wacce kullum tana cikin dimuwa cikin wannan bege. Shehu yana nuna mana cewa shi zuciyar shi ba komai a ciki, kuma yayi ma zuciyar ta gwada kawo wani abu ko kuma ta so wani abu, amma ta ita kowane ta waje da ta ciki, kowane kusurwan zuciyar ta waje ba komai a tattare da shi, ba komai a ɗamfare. Haka nan ka shiga ta ciki ma, lungu-lungu, sako-sako na zuciyar Shehu ya ce ba abin da za ka samu a ciki sai son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi ya cire son kowa. Shine a wani baiti ma yake cewa: aliza ta maƙalbi salautu li hubbihi jami'a ahibbai. Yace don haka ni na sunce ainihin son kowa, na cire shi a cikin zuciyata, ba ni da soyayya na kowa sai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai kuma wani mutum guda ɗaya wanda shi ma ina masa irin wannan san, shine Katmul Auliya Sayyidina Abul Abbas Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Yace to sai shi a gane. Yace abitu bilaili timmi, ina kwana bilaili da daddare, a timmi wanda yake cikakken dare, wato watan shi ya cika, albadaru timmi, wannan daren wanda wata ya cika yana haske ɗin nan, za ku gana kwana sahara na ido na biyu mun shirin ba abin da nake yi sai rera Annabi sallallahu alaihi wasallam yabo na soyayya. Kuma ina wannan yabo li zikirin ladhi, dan ringa tuna allazi, wannan da qattaba bada'an wa maqtama, ya tsarkaka tun a farkon shi, farkon lamarin shi a tsarkake yake, wa maktaman, haka nan a ƙarshen lamarin shi ma shi a tsarkake yake. Ko kuma ka ce ya tsarkaka a nan gidan duniya, haka nan an je lahira ma shi a tsarkake yake. Wato ko ta wani hali da kowane lokaci shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsarkake yake, Allah ya tsarkake shi, ba datti a tare da shi. An gane ko? Shehu ya ce usajilu fihi alwurqa. A kafin nan, me yasa to Shehu yake banci dare wanda watan shi ya cika? Abin da yasa, kun san wata in ya cika ɗin nan, musamman ran 14 da ake faɗa, daren 15, za ku ga wata ya cika yana wani irin haske haske mai kyan gaske. Za ga kana kallon shi ma za ga wani kwarjini yake yi. To shi Shehu a ɗabi'a shi duk inda ya ga abu wanda ya shafi haske mai kyau ko kuma wani abu dai wanda halittar shi tana da kyau, to ba abin da wannan abun yake tuna masa sai kyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da yake da kyau ko yana da haske ko irin wayannan abubuwa, sai ya ringa tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan haka ne kaji ya kwatanta, ya ainihin ambaci wannan dare. Ai yana faɗa a cikin diwani, ina ganin shida ne ko, yake cewa: falanwaru wal alwanu war raqs wal gina Ko tuzakkiru arbabal basair bil qusam. Yace kaga hasake hasake masu kyau da launuka da aka haɗa su suka ƙawata waje. Yace to shi in ya gani, ko kuma duk mutane ma abota hankali da basira, ba abin da wannan yake tuna musu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine shi ma in ya ga farin wata, sai ainihin dama kullun shi yana cikin tunanin Annabi, amma kuma in ya ga abu mai kyau din sai tunanin ya ƙara zuwa masa. Yace usajilu fihi alwurqa, ya ce a wannan dare dai ina ainihin gogayya alwurqa da ainihin kurciya. Kun ga ita kurciya, Larabawa suna yawan buga misali da ita musamman wajen rera waƙa, saboda tana kuka kamar tana waƙa. Yace to ina gogayya da kurciya a wannan daren, ni kuma ina yi ne wajen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wajirati, alhali makotana, niyamun, suna ta bacci, wajafni, ainihin fatan idona. Amma nan cewa yayi balaga ne, akwai abin da masu balaga suke ce masa itlaqul juz'i wa yuradu bihi al-kull. Za a ambaci wani ɓangare na abun, amma abin da ake nufi abun gaba ɗaya. Wato yana nufin ruwa yana kwaranya daga idaniyata saboda tsantsan bege, saboda shi soyayya da kuke gani wannan yana da zafi. In zafi yayi zafi, ba abin da yake sanya yadda zuciya sai hawaye. Yace to idan begen Annabi ya kama ni ina wannan waƙa, shauki ya kama ni, sai ga hawaye suna ta zuba na bege. Yace to a lokacin saboda zafin begen ma, yawan hawayen da yake fita daga idanuna, zaka ɗauka kalma zanibi, kaman wasake, wato irin manya-manyan guga da ake baruwa da su ɗin nan, ana juye ruwa yadda yake zuba, ko kuma ka ce ma kaman indararo, idan ana ruwan sama, ga indararo da aka sa shi don a tari ruwa, ka ga yadda yake zubar da ruwa. Yace to Shehu ya ce za ga yadda hawa yake zuba a idanuna kamar indararo magaraman saboda bege na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace unazzimu durral lafzi, ba komai nake yi ba, ina ainihin tsara durral lafzi, lu'lu'u amma na lafazi. To kaga nan Shehu yana nuna mana shi in ya tashi yabon Annabi ma ba kowane kalma yake ɗaukowa ba, sai ya samu kalmomin ma na Larabci, sai ya samu masu tsada, masu cikakken ma'ana, wanda ma'anansa ya ɗara a makamantansu, saboda shi Larabci an yi ittifaki ma a duniya ba yaren da yake da isassun kalmomi kamar Larabci. Za ka ga kalma wajen guda 10 ma'anarsu ɗaya, to amma kuma in ka zo ka samu wayanda suka san Larabci, ma'anarsu ɗayan amma ba wai ɗaya ba ne. Za ka ga wajen ma'ana wannan ya ɗara wannan, idan siffanta wani abu ake yi, to zai ga wannan ɗin ya ɗara wancan, haka haka, hawa hawa. To Shehu sai ya samu wanda ita ce ta ƙarshe, za ga ya haɗa Larabcin shi. Ko su Laraba sai da suka sallama wa Shehu wajen Larabci a gane, sai ce to ni ina zaɓo gwalagwalan kalmomi da lafazi in zan yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin shirya su. Shi yasa kuke ga ko yaya mutum ya karanta wannan littafi na Shehu na yabon Annabi, sai ya ji abun ya burge shi, a gani, saboda yadda ya tsara abun, yadda kuma ya zaɓo kalmomi. Ya ce to ina unazzimu durral lafzi, ina ainihin tsara lu'lu'ai na lafazi na magana, fi wasfi a fi zikri wasfihi, wajen ambato siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahsin bi wasfil badri, kai mamakin wannan siffa da nake na wannan wanda shine ainihin albadar din ma, shi ma wata da ya samu haske ake ce masa albadaru, ai daga hasken Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya samu. Yace to Shehu yana nuna mana cewa ya kuka irin wannan tsari, dama gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa, gashi za a siffanta shi an zaɓo ainihin kalmomi da lafazi mai kyau, ya kaji in abin ya haɗu ko ba haka ba, abin sai ga ya baka sha'awa, ya ƙayatar. Yace Muhammadu, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miftahul futuhati, shine mabudin dukkan wani abu na Allah da aka buɗe, wato ko kace shine mabudi na taskar Allah. Wa sayyidi, sannan kuma shi shine shugabana, shine mai gidana. Shehu ya ce ba shi da wani mai gida in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khatimu silkin rusuli, sannan kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, wato zire da aka yi, aka irin jeri da Allah ya yi na annabawa, ya turo wannan daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zo ya cika wannan zirin nasu. Misali kamar shirin tarbi wannan, aka fara daga wannan har aka zagaye ko aka zo, kaga da an sa wannan kuma ai ba za a sake sa kuma wani dan carbi ba ko. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shine misali kamar wannan din, bayan an ta turo su an yi a ƙarshe shine Imam aka sa shi an rufe kuma ƙofa, bayan shi ba wani. To amma Shehu ya ce khatman, gashi nan da shi aka zo aka rufe, Amma kuma wajen daraja da girma, muqaddama shine abun gabatarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar malamai da malamai suke bayani, ai sauran annabawa ma duka sun zo ne su share masa hanya. A gane, sun zo sun yi ta aikin shi ne suke yi. Shi yasa wata aya ma Allah yake cewa ku tuna alƙawarin da muka yi ko cewa in na baku annabta, sai kuma wannan annabi na wai zo a wannan lokaci za ka yi murabus, ka sauka daga wannan kujera, sannan ka bashi wajen ka zama mabiyi ya taimaka mishi. Duk annabin da za a aiko sai da aka yi wannan, Allah ya alƙawari da su, suka yadda tukunna, ka gani, Allah ya ba su wannan aiki. To kaga ashe sun zo su share masa hanya, aikin shi suke yi. An gane ko? To darajar annabi sallallahu alaihi wasallam ta wuce haka. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi ƙofa ne na buɗe-buɗe. Duk wani abu da ka sani na jin daɗi ko na ni'ima ko na rahama, to annabi sallallahu alaihi wasallam shine mabuɗin wannan. Misali kaga kaman su kansu aiko annabawan da aka yi, kaga shine mabuɗi aka samu aka aiko su. Sannan duk wata rahama da mutum zai samu a duniyan nan, a gane, da ta lahira ma, annabi shine mabuɗin wannan rahama. Ita kanta aljannan an je lahiran ba a buɗe ta sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Mala'ikan zai ce dama dan kai aka mun izini sai ka zo in buɗe. A gane? Sannan idan a'a wani dukiya ne ka samu a nan duniya, wani abu ne na baiwa na karatu na ilimi, duk ta hanyar annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Hatta a tuba, ƙofar tuba ma in ka shigo ta hanyar annabi za a karɓe ka. Me Allah yake cewa? Yace wa iz an wa iz walau annahum ko iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul ko lawajadullaha tawwabar rahima. Yace da za su zalunci kansu sannan su zo wajenka suna neman gafarar Allah, sai ka gafarta musu, to nan take Allah zai musu gafara. Ka gani? Duk da cewa an samu bayani na hadisi, hadisai cewa Allah mai karɓan tuba, kamar ko a ayoyi ma yana cewa shi mai karɓan tuba ne ko? To amma fa baka da tabbas, ba wai dahir ba ne lalle cewa dan kai abu ka tuba din, baka da garantin cewa lalle dole Allah sai ya karɓa. Amma idan ka biyo ta hanyar annabi, kaga su da ya ce suka zo wajen annabi suka nemi gafaran Allah, da annabi ya gafarta musu, ya nema musu gafaran, kawai Allah ya ce to ya gafarta musu. Wannan garanti ne. To kaga annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙofar Allah. Dan haka in kana so ka zama makusanci, ka zama kana kusa da Allah, to ka zo ka kama ainihin hanyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba wani abu ne mai wahala ka kama yi masa salati. Shi ma da kanshi ya faɗa, ya ce wanda ya fi kusa da ni a wani hadisi ko ya ce aqrabun nasi ilayya ko kuma a wani hadisi, a wani ruwa ya ce aulan nasi bi yawmal qiyama aksarukum alayya salatan. Yace wanda yafi cancanta da ni ko kuma wanda yafi kusa da ni ranar tashi alƙiyama, wanda yafi yawaita yi min salati. Dan haka ƙofar ba wata ƙofa bace mai wahala, ka kama masa salati, to kullun zaka zama kana ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bihi nala kullul anbiya'i manalahu. Yace haka nan Shehu yana ba mu labari, kaga duk annabi, Shehu yana irga mana irin darajoji na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yace duk wani annabi da ka gani da darajar da ya samu da irin ɗaukakan da Allah ya bashi, bihi albarkacin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kullul anbiya'i, dukkan annabawa suka samu manalahum, abubuwan da suka samu. Bihi zinatul hadaratu wa qiru azima. Haka nan halara fadar Allah ma an ainihin haskaka ta, an ƙawata ta da ainihin darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Lokacin duniya ta kafin ma a halicci duniya ma, Allah yana ba da labari a hadisin kursi, ya ce kuntu kanzan ko ni wani kanzi ne wanda ba a sanni ba, da na so a sanni sai ne halitta dan su sanni. Shine shi yake cewa bi kanziyatin aw kuntu qawla ta'arufin, yana fassara wannan hadisi. To ya halicci mutane dan su san shi, shine yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Na halicci aljanu da mutane ne dan su bauta mun. Imam Sayyidina Abbas radiyallahu anhu ma ya fassara cewa ma'anan an ya'buduni, su bauta mun ɗin nan, ainihin ma'anan shi ya ce liya'rifuni, dan su san ni dai. A gane ko? Shi ma Shehu Ibrahim yake ƙara fassara mana a cikin Ruhul Adabi, yake cewa ko khalaqtu zal khalqa liya'buduni, ya'ni bi ya'buduni ya'rifuni. Yace na halicci halitta ne fa ba dan komai ba sai dan su sanni. A gane? To annabi shine ya zo ya buɗe wannan ƙofa ita ma ta sanin Allah.
A gani sai fadar Allah ta samu ainihin aka yi ma'arifa, aka san Allah, aka ƙawata fada da ma'arifa da sanin Allah da sauransu dai. An gane ko? Sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan haka shehu yake kira gare ka kai ma'abucin jin wannan zance, ya ce waqir. To kaga duk irin wayannan darajoji da aka ce annabi yana da su, me ya kamata kai? Yace waqir, ka ainihin girmama shi, wa azima, kuma ka ƙara girmama shi, ya ƙara tabbatar maka. Yace rasulun, ya ce in har yanzu dai baka gane shi ba fa, ya ce to shi wani babban manzo ne minal maula, wanda ya zo daga Allah Ubangiji majibincin lamarinmu. Wa Adamu lam yakun, alhali ma tun annabi Adamu ma bai kasance ba. Wa yabqa rasulan, kuma zai wanzu shi manzo ne da'iman har abada, mu'azzama, kuma abin girmamawa. A annabi sallallahu alaihi wasallam an halicce shi, kuma an halicce shi an bashi annabtin ma tun kafin annabi Adamu. Wata rana wani sahabi da ake ce mishi Sayyidina Jabir ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ni wani halitta ne Allah ya fara halitta ne a gaba ɗaya halittu? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa nuru nabiyika ya Jabir, hasken annabinka ya kai Jabiru shine abin da Allah ya fara halitta. A gani kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga aikowa, shine aka fara halitta, sannan kuma amma wajen aikowa aka kawo shi ainihin ƙarshe. To kuma zai wanzu shi manzo ne har abada, kuma abin girmamawa, saboda an rufe annabci daga kan shi. To duk wanda zai zo daga baya ce ma shi annabi ne, to ƙarya yake yi. Sai dai akwai magada annabawa, malamai da waliyai, to za su zo ne a da matsayinsu da Allah ya ba su a matsayinsu na waliyai, manyan malamai suna shiryarwa, wato magada annaba, magada annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa da zai zo a ƙarshen zamani ba matsayin shi na annabi zai zo ba, shi ma zai zo ne a matsayin shi na babban waliyi, wanda da shi ne za a cika ta a matsayi na wilaya na zahiri. In ya zo zai rufe ta shi kuma. Wato idan kana so ka zama waliyi, ka yi ƙoƙari kafin bayyanan annabi Isa ya zo yi abin da zai yi, ya yi wafati, to ka zo kai ma ka yi ƙoƙarin himmar da za ka yi, Allah ya zama da kai waliyi kafin nan. Saboda shehu ya ce fa yaktimu Isa la takunu wilayatun ko wa aida mamatir ruhi fal khairu yudfanu. In annabi Isa ya zo yayi wa'azi, ya kira, ya musuluntar da mutane, ya nuna hanya da sauran abubuwa, ya ce to zai rasu. Shehu ya ce mana daga ya rasu ba, to kuma ba wani waliyi, kuma Allah ya rufe ƙofar walittakan ba, zai rufe ta kaf, ba za a sake kuma naɗa wani waliyi ba. An gane ko? To don haka annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na manzancin nan ya rufe ƙofa kuma ba wani. Na'am. Fa nash'atuhu, haka nan bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam kanziyatul haqqi, ya ce wata taska ce ta ubangiji da Allah ya kawo mana. Wato mu da muka zo muka samu annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi mun zo a zamanin shi ba ƙaramin baiwa Allah ya mana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin daraja yake da shi a wajen Allah ba. A gane, wata taska ce Allah ya kawo mana. Ana ta cewa taska, wata kilo ni bai san taska ba. Yawanci mutane suna cewa taska kaman da a zamanin da ba banki ko, sai ga an samu wata tukunya an cika ta da gulagulai, an zo an binne, mutum ya zo daga baya yana tona rami ya samu ya ce na tsinci wata taska, wani katon akwati an cika shi da gwalagwalai, shine wanda mutanen da suke ce masa taska, wani abu da za a koyi, wani abu mai daraja. To annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai daraja Allah ya kawo mana shi, don haka ya kamata mu riƙe shi da ƙarfi. Lizaka atana qasiman wa muqassima, saboda shi taska ne na Allah, wato duk wani ni'ima, daraja, arziki da me na Allah, wato shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma ce ya ce, shi yasa ku gan shi ya zo mana yana ta raba mana abubuwa na baiwa ko in ya raba qasiman wa muqassima, kuma ya sake rabawa, shi zai bayar kuma ya sake bayarwa. Fa ayu jami'ir rusuli, ya ce a can baya shehu ya ce duk abin da annabawa suka samu dan albarkan annabi suka samu. Yace to haka nan dukkan wani mu'jiza daga ga wani annabi yayi. Kuma annabi Isa an bashi mu'jiza ne na likitanci, yana warkarwa, sannan kuma yana ainihin tayar da matattu. To wannan shi ma an bashi ne albarkacin annabi sallallahu, daga mu'jizan annabi ne sallallahu alaihi wasallam aka bashi. Annabi Musa shi ma sandar shi tana zama macijiya, ya sa hannun shi ya haske sauransu, ya ce shi ma duk daga cikin na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To duk sauran annabawa da suka nuna mu'jiza ko suka zo da wata mu'jiza, daga mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam aka ba su. Wa minhum ilaihi kullu sha'anin mu'ammama. Dan haka duk wani lamari da ka gani ko duk wani abu na baiwa da ka gani a nan duniya, to albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam ne aka samu wannan. Mawahibu rabbil arshi, ya ce duk wani baye baye Nawa na ubangijin al'arshi, Taha Muhammadu. To daga annabi ne sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce masa Taha, wanda kuma shine Muhammad. Suna fassara Taha ya tsahiru ya hadi, kamar yadda shi Tsahir Bauchi yana fassarawa. Sannan kuma wa rahmatuhu, shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi rahama ne na Allah subhanahu wata'ala. Wa hawar rahimu, shine mai ainihin rahama, fa akrima, ku girmama shi. Allah ma da kanshi ya kira shi da wannan suna ko ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ba wani wanda Allah ya ara masa suna irin daga cikin sunayensa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sunan Allah ne Ar-Rahim ai ko, amma kaga shi da kanshi ya zo ya kira shi da wannan suna, ya ce masa Ar-Rahim, shi ma Ar-Rahim da bil mu'minina raufur rahim, mai tausayi ne ga mu'minai, sannan kuma mai jin kai ne ga ainihin su mu'minai. A gane? To kuma rahamar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya same ta a nan duniya, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmin ba ma wanda ya yadda da Allah cewa akwai, ko akwai wanda ba musulmi sun yadda akwai Allah ai. To akwai wanda shi bai yadda ma cewa akwai Allah ba, ya ce to shi ma ya samu. A gani? Shi yasa ake cewa Ar-Rahman kenan, mai jin kai a duniya. Shi rahamar shi ta nan din ya shafi kowa da kowa, kuma duk rahamar da ka samu ko gata ko me a nan duniya, albarkacin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga mu mutanen Annabi, abin da muka samu na daga rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mutanen da an sun yi laifi ko kuma najasa ya taba su, za su yi ta goge jikinsu har sai sun so mu kaman kurje jikin nasu ma. In kuma tufa ne, sai sun ainihin yanke wajen. A gani? To ga wannan aya ta cikin Suratul Baqara ko, da Annabi Musa mutanensa suka yi laifi, suka je suka soma bauta dan maraki. Me ya ce musu? Wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhazikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum in kuntum zalikum khairul lakum go. Yace da suka je suka ainihin bauta dan maraki, sai ya ce musu ku tuba, bayan kun tuba kuma ku kashe kanku tukun, Allah zai karɓi tuban ku ma. Ku gani ba, bayan sun yi laifin ma, ashe tuban ma kawai ma bai isa ba. Ko da sun tuban ma, ya ce to kuma faqtulu anfusakum, kashe kawunan ku tukunna shine fi alheri, shine Allah zai karɓi tuban ku. To amma mu ka gani, mu nan duk laifin da kai ka zo ka tuba, sai Allah ya ainihin karɓi tubarka, ba ku ba dan koyi ba ne, sai dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Najasa ta taba ka, ruwa kawai zaka zuba ka wanke, kowa gaba. Ga wannan ma kaɗan daga cikin rahama. Kuma duk wayannan abubuwa da kuke gani na zamani da muka samu wannan, kuna gani su yanzu nan awa 4 sai ka je Makka, kana zaune ma sai ka yi magana daga wani wanda yake can Makka, su waya su me, duk ba komai ba ne, albarkacin Annabi ne. Kuma irin kyauta da Annabi Shehu ya faɗa, zai ce mawahibu rabbul kyauta da yi mana albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk yana daga cikin wannan. Dan haka kaga ya kamata mu riƙe wannan annabi sosai sosai, kar mu yi wasa. Na'am. Bashirun, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne mai bishara, yana bishara zuwa hanyar aljanna, yana kira, yana albishir cewa abi Allah, in an bi Allah za a samu aljanna. Sannan nadirun, mai gargaɗi ne, yana gargaɗi cewa a bar sabon Allah, za a ainihin kaucewa azabar Allah. Muqsidun, mai adalci. Sannan kuma wawa qasimun, shine mai rabo, jawadun, mai kyauta, karimun, mai ainihin baiwa, basidul kaffi, hannun shi a shimfiɗe yake, mun ima, mai yawan ni'ima. Alhamdulillah, a qadri wa miqdari azim, za mu tsaya nan. Allah ya saka wa khalifa da alheri bisa jagoranci da yake yi da kuma tafiyar da wayannan al'amura. Allah kuma ya ainihin ƙara masa lafiya. Allah kuma ya ƙara shi kusanci da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. فاتح.